Shin za ku iya amfani da kwaɗo da makulli domin ku kulle soyayyarku domin gudun ta gargada ko kuma aurenku ya mutu? Idan ma za ku iya, in ma dai ba za ku iya ba, a nan Jamus dai ana yi. Domin ko yanzu haka duk waɗannan kwaɗon da kuke gani, wasu ne suka zo da su da masoyansu, suka sanya kwaɗo da makulli, suka kulle ainihin soyayyarsu domin gudun kar ta gargada ko kuma dan kada aurensu ya mutu. Waɗannan kwaɗunan ga su nan dai, ba a iya cewa ana iya ƙirga su ko ba za a iya ƙirga su ba, amma dai kusan duk wanda ya zo yana rubuta shekarar da ya kawo kwaɗon shi da shi da masoyiya ta yi, suka sa ɗan makulli suka kulle. Yanzu haka ina iya ganin ga na shekara ta 2009, ga ma wani Musa nan gurin shi ma da wata Sera, sun sanya makulli sun kulle, sun je sun jefa cikin tekun nan haka. Wato mutu ka raba kenan, takalmin kaza yanzu Hausawa. Ba tun yau aka fara wannan ba. Lissafi ya nuna cewa ita wannan gadar shekarar ta 115 a halin da muke ciki yanzu. Domin kuwa an fara gina ta a shekara ta 1907, sannan aka kammala aikin gina ta a shekara ta 1911. Wato kun ga shekara 4 kenan aka yi ana gina wannan ainihin ita wannan gada. Lissafi ya bayyana cewa jiragen ƙasan da ke bi saman ainihin wannan gadar a duk rana sun kai 1,200 zuwa 1,500 a kowace rana. Yanzu tunda kun samu bayanin ainihin ita wannan gada ta masoya da ke Cologne na tarayyar Jamus, ku bincika cikin abokananku ko kuma na kusa da ku waɗanda kuke ganin cewa girman soyayyarsu ya kai na su ɗuri ruwa gora su taho nan Turai, wato nan Jamus kenan, su zo da kwaɗo da ɗan makulli su kulle soyayyarsu, su ma su bi sahun masoya na duniya su jefa ɗan makullin cikin kogi. Muna nan muna dako mu ga sunayensu a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.